Me za mu yi oda ne yanzu?
Abinci mai gina lafiyan jiki mana. Don kin sani fa bana wasa da lafiya.
Hi guys. Na kawo mana sabon ilimi mai amfani. Ko kun san cewa kaso 60 na rayuwar ɗan adam ruwa ne?
Kai haba.
Shin ko kun san ana buƙatar mutum ya sha ruwa rabin galan a rana?
Haba, mun san wannan. Shi yasa ni bana wasa da ruwa. Ko yaushe ina ɗauke da ruwa a cikin jakata.
Ke, ba fa kowane irin ruwa ba fa. Tsaftatacce, tataccen ruwa kamar Sea Fresh.
Kin Allah suke min hannu. An gaya miki ke kaɗai kika damu da lafiyanki?
Na san ki, ba kya wasa da lafiyanki. Na kake ne? Ruwa za ka kawo mana Sea Fresh guda uku.
Gaskiya na ji daɗi da kuke amfani da ruwan Sea Fresh domin shi ya fi kowanne tafiya a wurin nan. Na gode.
To yanzu idan muna buƙatar ruwan Sea Fresh, ya za a yi mu same shi?
Ga mai buƙatar ruwan Sea Fresh,
za ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka.
Za a kai muku duk inda kuke a faɗin Najeriya.
Daddy, Rufaida ice cream?
Kwarai kuwa, Rufaida ice cream. Bismillah.
Rufaida yogurt.
Ga kuma
Rufaida shawarma.
Ni kuma strawberry.
Wannan pizza da ce?
Wannan pizza tamu ce ta kowa da kowa.
Banda daɗin Rufaida yogurt, me yake ƙarawa a jikin mutum?
Kayan Rufaida drinks suna cike da wasu sinadarai irin su calcium wanda ke ƙara ƙwarin ƙashi da na haƙora. Akwai vitamin B da ke ƙara kariya daga ciwon zuciya. Haka zalika, Rufaida drinks na ɗauke da phosphorus, magnesium da potassium wanda ke daidaita bugun jini da kuzari da ƙarin lafiya. Shi ko vitamin D yana ba da kariya daga ciwon damuwa. Daga zaran kun ji nishaɗi, ku garzaya kantunanmu na Rufaida domin biyan bukatunku. Daidai kuɗinka, daidai shagalinka.
Rufaida drinks kenan. Bayan annashuwa yana ƙara lafiya. Muna nan da kantunanmu a faɗin Najeriya.
Dole ki dage da kwalliya da kuma ado. Kin ji na gaya miki. Sunana Ali Nuhu. Idan na nemi sutura, ba inda nake kira illa Gidan Fa Culture.
Ni ma na yadda, wanda ya sa dole na kulla kawance da Gidan Fa Coach, domin babu wanda ya kai su iya ɗinka kayayyakin da suka fi wa mai sawa kyau.
Kafin ɗaukar bidiyon kowace irin waƙatawa da nake kawo muku, Gidan Fa Kocho nake ziyarta domin su ɗinka min irin kayan da kuke gani ina sa a cikin bidiyon ɗina.
Masoyana suna matuƙar yabawa da irin suturar da nake sa da haka zalika ni ma ina yabawa da Gidan Fa Kocho.
A matsayina na celebrity, shigata tana da matuƙar muhimmanci. Shi ya saka na miƙa wa Gidan Fa Kocho ragamar ɗinka kayan sawata.
A Gidan Fa Kocho ne ake samun kowanne irin yadi da kowace irin shadda da kuma kowanne irin ɗinki da kowane irin dalla-dallan takalma da ake haɗa da su ado ya cika. Biki ko sallah ko kuma wani taro kake buƙatar halarta, ziyarci Gidan Fa Kocho.
Gidan Fa Kocho.
Muna nan a Suite D1 Amsalco Plaza, bayan NNPC Estate, Area 11, Garki, Abuja.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Rukayya.
Na'am.
Yanzu babu labarin Sumayya ko?
Ki daina faɗin haka, Umma. Ki daina kuka, Umma. Kar ki bari ciwon na ya ta'azzara. Insha Allahu Sumayya za ta dawo nan ba da jimawa ba.
To, shi kenan. Tun da kin ce Allah, ai ta ƙare. Allah ya sa mala'iku su amsa.
Amin su amin, Umma.
Ki haƙuri. Wato lamari na Sumayya sai addu'a. Gaskiya Umma yana buƙatar addu'a. Umma, abin da nake so da ke, ki daure, ki lazimci zikiri ta karatun Alkur'ani. Shi karatun Alkur'ani, Umma, yana goge duk wata damuwa da ke cikin zuciya ya sanya nutsuwa. Yanzu ki duba Umma, wannan ciwo da yake damun ki nan ba komai face damuwa da yake cikin zuciyarki. Kuma su ayoyin Alkur'ani magani ne ga duk kowane irin tsatsa da guba da ke cikin zuciya. Don haka ki yi haƙuri Umma, insha Allah za ta dawo.
Gaskiya ne. A teta na ɗauki wannan shawarar taki. Ya Allah, Allah ka damun da Sumayya ta gida. Allah ka sa za mu sake ganawa.
Amin.
Allah sarki. Da ni nake share Sumayya hawaye idan tana kuka. Amma yau ne ake sharewa saboda Sumayya ba ta nan. Ya Allah.
Ki yi haƙuri Umma, ki daina kuka. Insha Allah Sumayya za ta dawo, za ta ci gaba da goge miki hawayen farin ciki ba na baƙin ciki ba. Ki yi haƙuri. Ruƙayya, Ruƙayya, kalle ni nan. Kada ki sake ki zubar mana da hawaye a nan. Me kike nufi kenan? Kina nufin ki ƙara wa Umma ciwo? Ta ɗauka babu labarin Sumayya? Ba na son haka.
Ki daina damuwa Umma. Ba na ji a jikina cewa na gama ƙawance da Sumayya har abada. Insha Allah Sumayya za ta dawo. Za mu ci gaba da ƙawance, sannan kuma za mu ci gaba da faɗa wa juna gaskiya. Kuma za mu ci gaba da faɗa muna kawo ƙara wajen ki kina mana faɗa kamar yadda kika saba. Ba na ji a jikina cewa na gama ƙawance da Sumayya har abada sai dai a lahira.
Allah ya sa haka Rukayya. Allah ya sa.
Yallaɓai, ya ake ciki?
Mun ga ka kira mu ne ranka ya daɗe, an samu wani labari ne?
Na kira ku ne don in muku albishir, albishir ɗin ma kuma mai daɗin ji.
Na me fa ranka shi daɗe?
An samu wanda ya sace Sumayya kuma ya ɓoye ta.
Alhamdulillah.
To yana ina shi wanda ya sasa Sumayyan?
Yanzu ina ita Sumayyan take?
Insha Allah nan ba da jimawa ba za ka samu amsar wannan tambayar da kanmu.
Amran kai daɗe, waye shi dan Allah?
An tafi a taho da shi, za ku gan shi.
Ai da zaran mun ɗaura aure to ba wata wata. Allah, Saudiya zan kwashe ki mu fada Saudi Arabia.
Da a ce ka natsu ka zauna za ka ga yadda Najeriya ke tafiya daidai.
To wai me kake da shi da har zaka jalauta, ina jalin ne da zaka iya wani jarin wani abu shi har ya zama wani abin kirki a ƙasar?
A gaskiya ni ban yadda ba, a matsayina na ƴa mace wannan tallafin nan na gwamnatin da ake bayarwa shi na ansa nake ta amfani da shi, na faɗa nan na samu wannan sai da ba abin da bana sai da shi sai da hadda sabulu, shi yasa har na kai haka.
Kazar Saudi Arabia ke idan ta kai girman wannan gwangwanin in ka saka ta a baki har da ƙashinta za ka cinye, kan ba haka ban naɗe. Kina tafiya a kan titi.
Gashi nan a zaune.
Shi ne wannan?
Shi ne. Wallahi ba ni ba ne Wallahi
wallahi.
Ne?
Su wataƙila ne ɗan biyu na ne. Ranka ne, ranka ne. Al wallahi ba ni ba ne. Kai, kai. Kambal, kambal, kambal Allah ya tsine ma. Kambal Allah ya tsine ma. Wannan yaro, wannan yaro inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, kambal, kambal. Ni kai haka.
Umma, ashe baki ji daɗi ba. To Allah ya ƙara lafiya.
Amin, na gode. Ya hanya?
Hanya alhamdulillah.
Wato, yallaɓai ya jima yana ta ƙoƙarin ya ga yadda za a yi a gano inda kuke da zama a nan birni. To Allah bai ƙaddara hakan kuma ya faru ba, har sai da wannan al'amari ya faru na ɓacewar Sumayya. Labarin ya karaɗe kafafen yaɗa labarai ta ko ta ina.
Ashe kuma Allah ya ɗaukaka al'amarin yarinya. Duniya ta santa ta yi suna, wanda inna mai ramu kanta ba ta fahimci hakan ba.
To a inna mai ramu ma ba ta gama sanin kan garin ba, ballantana kuma har ta iya kwatancen inda muke.
Dama shi yasa ko lokacin da za mu nemo shi, bai miwa ita inna mai raman bayani ba, saboda muna da masaniya cewa ba za ta san inda yake ba.
Wa kenan?
Yana nufin mahaifin Sumayya da aka muke ta ƙoƙarin mu nemo inda yake, saboda shi maganan aure na maza ne.
Haka ne, mun gode.
To, mu dai ba nan ne kawo ba. Mun zo ne domin mu jajanta game da lamarin ɓacewar Sumayya. Sannan mu ji a inda aka tsaya wajen neman ta. Wala Allah ko za mu iya samun hanyar da za mu iya shigowa domin mu taimaka.
To, har yanzu dai ba a ga Sumayya ba. Amma akwai wanda aka kama, wanda kuma ake hasashen cewa shi ya ɓoye ta. Kuma ya nemi kuɗin fansa a hannunmu. Mun ba shi kuma ya karɓa. Sai bayan nan asirinsa ya tono.
To, Allah dai sa ba na gida ba ne, don mafi akasari irin wannan sata ta garkuwa da mutane da ɗan gida ake haɗa baki a yi ta.
Kusan hakan ɗin ne, na gidan ne. Domin kuwa ana kiran shi Baba Ɗan Audu. Kuma miji ne ga mahaifiyar Mahamuda, wanda yake tsohon saurayi ga Sumayya.
Yallaɓai, sunan wannan mutumin ya yi daidai da mutumin nan da ya ƙwace mun kuɗi lokacin da na zo birni neman mahaifin Sumayya. Tabbas wannan sunan sunan shi ne.
Gaskiya da ya kwashi kashin sa hannu. An gyamar ya isa ya ci kuɗin saraki ya zauna lafiya? Kai?
Amma ko da Allah zai haɗa ni da shi, da sai ya gane kuransa.
Umma, yanzu dai sai ku kwantar da hankalinku. Insha Allahu Sumayya za ta bayyana, saboda Ubangiji yana jarabtar bayinsa ta hanyoyi da dama domin ya gwada tawakkalinsu. Daga ƙarshe zai warware gwargwadon yadda bayin suka yi dogaro gare shi.
Wannan haka ya kiran kashi daɗe.
Mun gode da wannan nasiha mai kwantar da hankali. Allah ya saka da alkhairi.
Kuma muna nan mun sa ana ta yin addu'a akan Allah ya kawo sauƙi ga lamarin.
Mun gode.
Baya ga haka kuma ga wannan nan mun kawo. Sai idan da wata matsala ko kuma ana neman buƙata ta kuɗi akan neman Sumayya, to sai a sanar da mu, domin mu dama dukiyarmu ta al'ummar mu ce.
Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya ne da aka ce naka sai naka. Tun bayan bari na ƙauyen nan shekara da shekaru. Amma a yau ga wasu daga cikin mutanen ƙauyen sun zo su kawo mana agaji. Gaskiya ne, kowa ya rena mafari ya rena kansa. Na gode muku, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin amin, haka yake uwar sarauniya Sumayya da ikon Allah.
Na ce, mama, kin san inda Baba Dan Audu ya kwana kuwa?
Oho mishi, ni ina ruwana. Tun da ya samu kuɗin jinin nan kuma ai shi kenan, dama can ba kuɗin yayi, bare kuma yanzu ya samu. Ai sai dai kuma abin da ya gaba.
Ai mama, wannan karan ba irin wancan kwanan ba ne. Wannan karan a hannun hukuma ya kwana, kuma ana zargin sa da aikata mummunan laifi.
Au, su hukumar sai yanzu ne suka gane cewan bai da gaskiya? Eh, tuntuni ba su sani ba. Kai ka manta irin zaluncin da ya mana lokacin da aka ce ka je ka nemo Mahmud ya tare kai an kuɗi? Ai tun lokacin ya kamata su gane cewan azzalumi ne, su kama shi, su hukunta shi, ba yanzu ba.
Duk wannan laifukan da ya aikata ƙanana ne, zarginsa ake da sace Sumayya, yasa aka yi garkuwa ita ke son a biya kuɗin fansa.
To, garkuwa da mutane. Eh, lallai Dan Audu bana ya ɗauko abin da ya dame shi. To, ai irin wannan son kuɗi da Ɗan Audu yake yi, ko menene ma zai iya yi, kai fiye da wannan ma zai iya aikatawa, saboda son kuɗin nasa yayi yawa. Ai ni da na ɗauka kurwan yaro na ya ɗauka ya siyar ya samu kuɗi, ya samu kuɗi har da mota. Yanzu shi rashin mutuncin nashi har kan Sumayya ya kai, ya je garkuwa da ita. Kai.
Ni kaina abin ya bani mamaki. Amma mama, na tuna lokacin da yake tambaya ta akan tabbacin da yadda Sumayya take samun kuɗi.
To, yanzu tunda dai ka sani, abin da ya fi dai ka je ka gaya ma hukuma domin su kama shi su hukunta shi daidai da abin da ya yi, kawai shine magana.
Kai? Mama, ba ruwana da sagwas.
Ban gane ba.
Mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Taken cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine. Kashful Alil ta shirya tsaf domin kawo ƙarshen cututtukan da suka shafi al'umma da izinin Allah. Kamar cutar sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da ƙurajen gaba tare da fitan ruwa a gaba. Sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa da ƙanƙantar gaba. Rikicewar al'ada tare da ciwon mara da ke damun maza da mata. Aikata istimna'i, biya wa kai buƙata, yana haifar da mutuwar gaba, rashin haihuwa da matsaloli masu yawan gaske. Ku garzayo cibiyar Kashful Alil, za ku warke da izinin Allah. Dubban al'umma sun karɓa kuma sun yaba da ƙarfin aikin magani. Kamar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes ko kuma chlamydia da sanyi mai hana haihuwa. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali, quick ejaculation. Al'umma daga sassa daban-daban suna yabawa aikin cibiyar Kashful Alil. Ina masu fama da cutar hawan jini da matsalar diabetic, ciwon siga, matsalar ciwon koda da ciwon hanta. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna a ko ina kake a faɗin duniya za su tura maka magani har zuwa inda kake. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Alil ta ƙware wajen haɗa magani cikin ilimi da bincike tare da nazari a kai. Za ku iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ku yi kira kai tsaye. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukar wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same su a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarbawa, saman bene mai jan ƙofa shago.
Ai ƙawata, daga an gama lallen nan makeup kawai za mu wuce.
Kun gane so?
A'a, dakata, kar ki sa mata wannan.
Ya haka sai ka ce wanda kika tara ina zuba mata wuta.
Ai ita amarya ya kamata a yi mata kunshin da in an shiga wurin taro ita za a gani, nata yafi na kowa kyau.
Yanzu in yi takanas in yi takakkiya in je in nemo lallan, ki ce mun ba shi da kyau, kin gan shi ba a hannun Zainab.
Yanzu kalli wannan.
Au, eh, gaskiya.
Lalle mai suna Sanaja.
Ikon Allah. Shi ne wannan Sanaja? Shi ne yanzu a hannun wannan yar?
Lallen da na yi shine lallen Sanaja, shine lalle ingantacce da amarya ya kamata ta yi, zai haska ta.
To gaskiya ba za a yi haƙuri, za ki je in kwaɓa wannan. Na ga ya fi wannan ɗin.
Eh, ƙwarai.
A'a, kin zo da uzuri gaskiya.
Wannan shine lallen da ake yayi yanzu, wanda yake da NAFDAC number, batch number da expiring date. Kada ku yi amfani da lallen da zai goge muku da wuri.
Shi yake ba da abin da ake so ga amare.
'Yan mata, to ga fa lalle na musamman.
Sanaja. Daga kanka lalle ya ƙare.
Lallen da ake yayi, Sanaja.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar musulmai, barkanmu da haka. Farko ni ne Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado.
Wanda ni haikar aljanu garanta ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ije, kuma akwai na gado. Akwai wanda tura mutum shine ake yi. Sannan kuma akwai aljanu wanda ake ce da shi namijin dare mai hana da ya mata armi. Wa'ansu zai bar su sai armi, amma bai bar su su zauna da mijinsu lafiya. Za ga ana ta yawan samun saɓani har ya sa su rabu. Sannan akwai aljani wanda shi hana haihuwa ne ke kwata-kwata, sai ga ya riƙe mace ma'aifa bai bari ta haihu. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamuransa. Za a gani wani ɗan kasuwa ne bai samun ci gaba, sai ga kamar kasuwanci zai ta, amma kasuwanci sai ga ya baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, za ga ya gama karatu amma aiki sai ga ya ƙi samuwa. A buga a buga sai ga aiki ya gagara. Za ga kamar za a samu, amma wannan iskan sai ya zo ya ɓata. To gabaki da ni da izinin Allah, duk inda kake a faɗin duniyan nan, inda ka samu lamba ta zan raba ka da shi kai sai da izinin Allah. Sannan akwai cututtukar da aljani ke zuwa mutum a jikinsa. Ni yanda lamuran yake, zan sa ka sa hannu ka riƙe wurin. Matuƙar ka riƙe wurin kamun ka saki, da izinin Allah za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Mutane sun sanya haka ne lamuran yake. Idan ana son ƙarin bayani, za a iya kiran lambobi na kamar haka. Sannan a Maraɗi a ɗan tsoho ne nake, masallacin Jingile, ƙofa ta yamma. Da ka zo ka tambaya da Malam Tasu mai maganin aljanu ɗan gado, za a gwada ma inda nake da izinin Allah.
Sinadari samun nasara, sa'a, sauƙi, rangwame da rahusa shine taken da ake yi wa fitacciyar cibiyar nan kuma shahararriya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, ta kuma fitar da sabbin tsare-tsare domin samar da ci gaba da ma bayar da gudunmuwa a bangarori daban-daban da suka shafi lafiyar al'umma baki ɗaya. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take ba da magunguna ta bangarori daban-daban da suka hada da maganin ciwon sanyi, sanyin mara, sanyi mai feso da kuraje a gaban mutum, sanyi mai zubar da farin ruwa, sanyi mai saka kankancewar gaban ɗa namiji, sanyi mai saka ɗaukewar sha'awa, sanyi mai saka ciwon mara a lokacin al'ada. Alfuad Islamic Research Center ba a nan ta tsaya ba, tana ba da maganin basir, yawan ciwon baya, rashin kuzari wajen saduwa da iyali, yawan fitar da iska ko kullewar ciki, yawan tashin zuciya ko kuma yawan rama. Ina masu ciwon suga, kuma za ku iya shigowa a wannan shahararriyar cibiya kuma fitacciya ta Alfuad Islamic Research Center. Masu ciwon hawan jini ma ana gayyatar ku a wannan cibiya, da masu ciwon sida wato S, zafi a tafin kafa, ƙarancin gani, ina masu matsala ta rashin haihuwa, ina masu matsalar istimna'i wato wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace, wanda hakan ya kai su ga matsalar samun rashin haihuwa. Alfuad Islamic Research Center babban ofishinsa a Najeriya yana nan a garin Kanon Dabo, Zurot, Amana Plaza kusan Shoprite da ke cikin Kanon Dabo, wanda daga babban ofishinta na Kano ake aika magunguna a dukkanin jihohi da ke cikin ƙasa Najeriya. Alfuad Islamic Research Center a jamhuriyar Nijar, babban ofishinsa yana nan a babban birnin Niamey, wanda daga nan ne muke aika magani a dukkanin sassa daban-daban da ke cikin jamhuriyar Nijar. Kai dai kawai garzaya Alfuad Islamic Research Center domin magance maka matsalar ka, sauƙi, rangwame da
Labarina, Labarina.
Ku zauna nan kafin DPO ya gama, sai in shigar da ku ciki.
Yaya za ku ci gaba da tsare ni a nan, ni kuma ni ban san kun ba, kuma ba abin da na yi. Ni ban san kun ba akan wannan harkar.
Haba hajiya, na gaya miki wannan kitsin ba a hannuna yake ba, ku bari DPO in ya gama, in na shigar da ku sai ki maimaita wannan abin da kika faɗa a gabansa.
Kaddara ke. Dan Audu, ban san komai ba, ina zaman zamana ka zo ka tsoma ni a cikin wannan magana. Iye, tsakanina da kai kawai Allah ya isa ban yafe maka ba, saboda ka cuce ni Dan Audu.
Ai wallahi da wani abin da kika yi, ta tsaya kina jan Allah isa? Ai ni idan Allah ya isa ce wallahi na ji tafi dubu. Ai wani abin da ya kamata ki yi wanda zai sanya ki kuɓuta daga cikin halin da ake ciki. Amma ki tsaya kina yin Allah isa?
To me zan yi? Me nake da shin da zan yi? Banda wannan da kai mun, ai banda abin da zan yi.
Wai ba na ji labarin kin anshi bashin nan na gwamnatin tarayya ba na COVID-19 ɗin nan? Ai kamata yake fito da wani abu daga ciki.
Ko ba haka ba ne? Ki ayo tura gida a samu miki wani abu daga ciki, ni kuma sai in gaya ma 'yan sanda cewa ba ki a cikin wannan al'amarin gaba ɗaya, ba gaba ɗaya in tsame ki daga ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Audu, kana cikin wannan halin shine kake tunanin cin hanci da rashara? Gaskiya baka da mutunci.
Kamar yaya? Ki yi magana a hankali mana, kar ki zo kuma ki ƙara ja mana wata jangwangwama.
Wace jangwangwaman kuma? Wanda wancan nake ciki yanzu.
To, sai ki zauna kina kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Ba dai ni zan ce musu ba ki a ciki ba a tsame ki. Shikenan, ki ɓoye kuɗin ki.
Kai yanzu fa zargin kidnapping ne fa a kanka. Hukuncin kuma na kisa za yi maka.
Bakin ki sari ɗanyen kashi abu. Kuma ki je ki ci gaba da riƙe kuɗin naki ki ga idan zan ce ba ke a cikin wannan zancen.
Dakata ɗan Audu, nawa ake buƙata? Sai na tura gida a je a ɗauko, sai na fita a cikin wannan masifan da nake ciki. Kai co, soyayya da kai bai min rana ba.
To, sai ki bari kin ga dai yanzu gurin DPO za mu je shine kankat. Ina gama abin da za a bayar. To.
Alhamdulillah. Yanzu kan jikina ina jin sauƙi. Sai dai rashin ƙarfin jiki. Ba na jin ma zan iya zuwa police station ɗin nan.
Ya kamata ki samu ki fita, ki ɗan yi tattaki ko da kaɗan ne, zai taimaka wajen samun lafiya da ƙarawa jikinki ƙarfi. Amma kin ga zama guri ɗayan nan ba zai haifar wa ƙwayoyin halittar jikinki komai ba. Sai nan gaba kuma mu ji matsala ta hawan jini mai tsanani. Kin ga ai ba daɗi umma, goma ki ɗan tattaka ki ɗan tattakan za ki samu ƙarfi da lafiyan jikinki umma. Ki dai daure.
Gaskiya ne Anti Atete.
Ni ba na ma son in je ne in ji maganganun da ake yi a kan Sumayya. Saboda kar in je in ji wata maganar da za ta tayar da hankalina. Har hawan jinin da ake gudu ya same ni.
Gaskiya ne. Wannan ma abun dubawa ne.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya hayu ya qayyum.
Kai, ka je ka sallame ta.
Okay, sir.
Ku ba ta kayanta ta wuce.
Na gode sa, Allah ya saka da alkhairi.
Yau in ranka ita takalmi na 42 ne za a ganta da hula ta zanna bukar malamal din irin wannan rigar ce. Ranka dai mun gode, Allah ya saka da.
Ina ba ka? Wa ya sallame ka?
Banda ni?
Banda.
Amma ranka dai ya na ga an sallami waccan matar wacce aka kawo mu tare. Akwai fa wata magana tsakanina da ita kafin a sallame ta.
Dan Audu, wace irin magana?
Ranka dai ni ne fa ya kamata na sallame ta ba ku ba. Ita kuma ta san da wannan zancen da muka yi da ita. To amma ni sai na ga an sallame ta, ni kuma an shigo da ni nan wajen.
Dan Audu, kana nufin cewa mu hukuma ba mu san abin da muke yi ba kenan?
A'a, ba haka ba ne, tunatarwa ce kawai ranka shi daɗe.
Kai Dan Audu, kar ka raina mana hankali. Kalla abin da yake cikin nan. Kalla.
Ba haka ba ne, ki an tura gida a samu miki wani abu daga ciki, ni kuma sai in gaya ma 'yan sanda cewa ba ki a cikin wannan al'amarin gaba ɗaya, ba gaba ɗaya in tsame ki daga ciki.
Bisa ga dukkan alama Dan Audu, kun raina hukumar 'yan sandan ƙasar nan. To bari ka jin gaya maka. Gwamnati mai ci ta yanzu ta samar mana da kayan horo da cikakkun kayan aiki saboda irinku. Gwamnati ta ɗauki nauyin hukuma a horar da mu musan kan aiki tun daga nan cikin gida har ƙasashen waje. Saboda haka ganin damar mu bisa irin binciken da muka yi akan ita wannan da kake nawa ka kulla mata sharri, shi ya ba mu damar mu sallame ta. Tunda har kana da tunanin cewa za ka karɓi cin hanci a hannunta ko? Ai gashi ka gani. Saboda haka duk wani akulaleniya da kuke yi mun yi rakodin ɗin shi rana a cikin nan.
To, gaskiya ne ranka dai, mafi mishkila a bar wannan maganar.
Ma ranka ni ma ya kamata a sallame ni, saboda wallahi ba ni na sace Sumayya ba, kawai na shiga cikin wannan cakwakiya ne, amma wallahi ba ni na sace ta ba.
Dan Audu, kamar yadda ba bazawararka ce ta gaya mana cewa ba ta da hannu a satan Sumayya ba, muka sallame ta. Haka zalika bincike ne zai yi ma'ana a kanka in kana da gaskiya. Ba wanda zai ba mu shawarar mu sake ka, da kanmu za mu sake ka.
To Allah taimake ka, dan girman Allah, dan la ilaha illallah, ne ma ka gaya wa binciken nan ya sake ni, dan wallahi na wahala, na ci bakar azaba a hannun mutanen ka, wallahi tallahi. Kuma wallahi ranka shi daɗe, ɗan abin da na samu a cikin al'amarin nan bai kai ya kaga bai wuce 'yan suturan nan ba, me na ni ne, me na mora.
Kaga dan Audu, idan kana so ka samu sauƙi a cikin wannan al'amari na bincike, ka gaya mana gaskiya ina kuka ɓoye Sumayya. Idan ka ƙi har bincikenmu ya binciko inda kuka ɓoye Sumayya, na rantse da Allah za ka yaba wa aya zaki, dan Audu.
Ranka kai kai, amma wannan kwai tsinin yaro, wai to kai ya ana magana amma ka yi mursisi, ya kamata ka buɗe baki ka gaya masa gaskiya. Eh, ka gaya masa gaskiya cewa ba ni na sace Sumayyan nan ba. Haba da Allah da Annabi, wani rashin imani ne haka?
Kuɗi da muka karɓo mun baka kuɗinka, kuma kai ka kawo mana wannan aiki, kuma da muka yi mun ɗau aikinka mun baka, kuma baka ba kowa ko sisi ba. Shine gaskiyar magana abin da na sani, kuma na riga na rubuta tun zuwa na.
Yo ai wannan duk kiran lamba ne. Wallahi duk iska ce. Alsa wallahi duk cikin nema ne, amma wallahi tallahi ba ni na sace ta ba. Ai duk kiran lamba ne.
Kana maganan cewa wai duk a cikin yanayin nema ne ka tsinci kanka haka, wace irin nema? Kaga kai, fito ka faɗi gaskiya a gabansa ya san cewa ka san komai.
To ranka ya daɗe wani lokaci.
Ina Kambal? Sada.
Na'am.
Kun san abin da sa zo wurinku? To ƙauna ce.
Ƙauna wace iri kenan, baba?
Saboda da bana ƙaunar ku, akwai samari matasa zarata suna can a waje da gurin su zan je in same su. Ina wannan yarinya Sumayya wacce aka sace ta? To iyayenta suna nan sun tanaji kuɗi, suna so za su biya fansa.
To mu ta yaya za mu amfana da hakan?
Me kake ci na baka na zuba ne, Kambal?
To shikenan, muna jin ka.
Yawwa, yarinya dai tana hannunmu.
Eh?
Kuma mun yi kunga-kungar da za mu yi, mun samo lambar wayar uwarta daga hannun makwabta. Kuna ji ku? Kawai so nake yanzu zan raba muku lambar wayar, sai ku kirawo uwar ku gaya mata cewar tana muna son a ba ku kuɗi naira miliyan 30 kafin mu saki yarinya a matsayin kuɗin fansa.
Miliyan 30 baka ce, baba Dan Audu?
Kwarai kuwa, ba batun rai ake ba. Ka fa san tsakanin uwa da ya menene ba ta iya bayarwa ba? Ai ba abin da ba ta iya bayarwa ba domin ta fanshi ran yarta.
Anya ko wannan abun babu haɗari? Kan mu je mu jefa kanmu cikin cakwakiyar da za mu kasa fita ba.
Ha, ai za ku ja kunnen uwar ne, za ku gaya mata kada ta sake ta gaya ma wani jami'in tsaro. Idan ba haka ba kuwa, wallahi gawar yarta sai dai kola su cinye. Ku gaya mata Allah sai dai angulu su, in ba ka za mu kashe yar mu jefar da ita, sai dai angulu ta nuna gawarta.
Eh to gaskiya ne wannan. Sai kuma ayyaya.
To za ku rabu ne. Ɗaya i nan inausa i gabas, daga can zai kirawo uwar, ɗaya kuma i nan i yamma, daga can za ku kirawo shi kuma zai kirawo uwar. Ku raba hankalinsu biyu.
To me hikimar yin hakan a gare mu?
Hikimar yin hakan shine domin kada a gano daga ina takamaimai ina yar take, gabas take, kudu take, yamma take, arewa take, kada dai su gano inda take. Kuna jin wannan zance? Saboda haka idan za su ba da kuɗin fansar, ni zan gaya muku inda za a kai muku kuɗin ku karɓo.
Yanzu tana ina kenan?
Kai ina ruwanka?
Ka dai yi aikin da aka sa ka, ai aikin nan fa an raba ne kowa da nasa. Kai ka tsaya tukuru kai naka aikin, wasu suna can wa'anda take hannun su kuma suna can suna nasu.
Ba damuwa, to me na muka san a ciki?
Kamar ka bari mana a gama aiki, a samu a gama lafiya lau, sai a ga menene kowa zai samu a ciki, ko ba ka ba ne ne sanda sada?
A'a, kwara mu san kasan mu kafin mu fara aiki, domin ba ma san cinikin kifi a ruwa. Ka san fa wannan aiki ne mai haɗari wanda ba mu taɓa yin irinsa ba.
To shikenan. Idan an so kuɗi, za a raba kuɗi kashi uku. Kuna da kashi ɗaya, ni ina da kashi biyu. Saboda ni ne na kawo business ɗin.
Haba Baba Audu, mu fa mu ne za mu tare aradu da ka.
Ni ma ɗin ai ba ni kaɗai zan cinye kashi biyun ba. Dole akwai waɗanda zan sallama daga cikin wannan kashi biyun. Kuma kada ka manta akwai waɗanda na ba a je yarinyar su ma duk a ciki zan sallame su.
Suwaye su?
A'a, mun yadda. Mu dai fatan mu Allah ya ba mu sa'a. Ba dai ka ce duk abin da aka samu kaso 1 bisa 3 za mu samu ba?
Yawwa, ɗan arziki irin albarka sada. Yanzu magana ta ƙare, kuma ina son tabbatar muku kuɗi suna nan suna sulu, buga wayar ku kaɗai ake jira a fito da kuɗi a bamu.
An gama. Ko?
Shikenan baba, muna godiya da wannan harka da ka kawo mana. Mun ji daɗi sosai baba.
Labarina, labarina.
Albishirin kuma aurata, cibiyar Sha'aban ta kawo muku ingantaccen maganin matsalar mazakuta, matsalar masturbation wato istimna'i, wasa da al'aura, kankancewar gaba, saurin inzali, rashin ƙarfin gaba, ƙarancin sha'awa, matsalar sanyin mara, rashin haihuwa. Su ne kaɗan daga cikin irin matsalolin da aikata istimna'i yake jawowa. Matsalar mata da sauran matsaloli da suka shafi dukkan jikin ɗan adam, muna ba da magungunan su. Magunguna kala biyar muke badawa game da irin waɗannan matsaloli, kuma ana samun waraka da yarda Allah. Mun ba wa dubunnan jama'a magungunan mu, sun yi amfani da shi kuma sun yaba. Cibiyar Sha'aban muna nan Maiduguri, Borno State. Muna tura magungunan mu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Ga adireshin mu kamar haka: Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8. Ko ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka. Ko a tuntuɓe mu a layin WhatsApp. Cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa.
Muna gabatar muku da Kafi Fashion Academy, makarantar koyon ɗinkuna na maza da na mata.
Kafi Fashion Academy muna da ƙwararru kuma hazigan ma'aikata. Muna yin ɗinkuna na maza da na mata har ma da na ƙananan yara. Muna iya karɓar awon ku mai muku ɗinki kuma mu aika muku a duk inda kuke a faɗin duniyar nan.
Makarantar koyar da ɗinkunan zamani wato Kafi Fashion Academy and General Enterprises tana alfaharin koyar da ɗinkuna kala-kala na zamani tare da stoning da chinko design, embroidery da bit stoning, abaya, sari da mayafai da kuma ɗinkunan ready-made na maza da na mata ta hanyar amfani da kayan aiki na zamani irin su ultra stoning machine, embroidery machine da bit stoning machine da sauransu.
A Kafi Fashion Academy akwai rangwamen farashi na mutum 20 da suka fara rajista a makaranta.
Sannan akwai kyautan kekunan kwamfuta guda biyu ga ɗalibai masu hazaƙa bayan kammala koyon. Kafi Fashion.
Kafi Fashion Academy.
Za ta ba da rance na dogaro da kai ga ɗalibai biyar a kowanne aji. Dama ta samu, sai ku garzayo ku sayi fom na shiga makarantar a kan ₦2,000 kacal a harabar makarantar da ke lamba 3 titin Maiduguri, Hamisu Abba Sumaila Plaza. Himma ba ta garau.
Najeriya da ƙasashen ƙetare.
Alhikima Medicine.
Alhikima ta dire ta gangare.
Alhikima Medicine.
Afirka yanzu kam ta ɗan ɗare.
Alhikima Medicine.
Duka nahiya ko ina mun zagaye. Alhikima mun zamo game duniya.
Alhikima cibiyar magunguna.
Alaikum warahmatullahi jama'a. Mun shigo cikin garin Maiduguri ko mun samu karbuwa a gurin, domin kuwa muna yin ayyukan da jama'a suke so. Da wannan muke kira ga al'umman jihar Borno, Alhikima ta zama taku.
Wannan haka yake, al'ummar jihar Borno, cibiyar mu ta Alhikima a shirye take tsaf domin ba ku gudunmawa akan kowace irin larura da ma jinyoyinku wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba. Amma fa ku sani, wannan cibiya ta Alhikima ba ta yawo da magungunan ta a mota ko kuma a bero. Ana samun mu ne a ofis ɗinmu da yake cikin garin Borno, ko kuma wannan lambobin waya da kuke gani ga mutanen da suke jamhuriyar Nijar da kuma tarayyar Najeriya. Muna aika muku magani a duk inda kuke, kai da ma wanda suke sassan ƙasashen duniya. Alhikima tana aiki ne domin al'umma. Muna godiya.
Alhikima cibiyar magunguna, zance ake ta zagaye.
Labarina, labarina.
To, ungwanan sada, miliyan 4 ce cif cif cif. Ka gane? Sai ka ɗauki miliyan 2 ka baiwa shi Kimbal miliyan 2.
Haba baba dan Audu, kashi 1 cikin 3 muka yi zaka bamu. A miliyan 30, miliyan 10 kenan. To ta yaya aka yi kuma muka ga miliyan 4 kawai?
Ai baka ji ba, wato matsalar da aka samu ita ce kamata yi mu caje su miliyan 50. To sai maka kuskure aka ce musu miliyan 30. Ka gane? Shi isa aka samu sauran kuɗin ba kaiwa za su yi ba yanzu. Da a ce miliyan 50 ɗin ce kowa zai samu nashi kasa.
To ai faɗi musu gaskiya za ka yi, ka ce kai ma miliyan 30 ka karɓa.
A'a, ai ba a gabansa aka karɓa ba, ba a gabansa aka raba kuɗin nan ba. Ko ba haka ba, nan ni fa dabara hikimar da ne mana. Ka gane, na rage wani abu akan naku. Ni ma sai in rago akan nawa sai a haɗa, su ma sai a ba su nasu. Ko ba haka ba ne ni ne.
To ka gane, bari in baka wani shawara ɗaya.
To.
Ka ba da miliyan 5 sai in kai makambal. Ni kuma sai ka ban miliyan 2. Ni wallahi ban da matsala.
Ayo kai kuma saboda Allah a ci yaƙi a baka da kuturin bawa. Ai daidai wa daidai za ku raba da kai da Kambal ɗin. Ka je ku raba daidai.
Ni ban da matsala. Kambal ne mai matsalan. Ka san shi da rikici yadda ka san mahaukaci haka yake. Yanzu haka zan iya kai mai ya ce bai yarda ba, ya tada rigima, ƙarshe zo ya tona mana asiri.
Kai, amma ko idan Kambale haka ya tabbata wanda bai da tawakkali, wallahi bai jin tsoron Allah. A'a, kuna zaman zaman ku in kirkiro harkar in kawo ku ciki, sannan har akwai wanda za a ɗauki naira miliyan 2 a baka, sannan kuma mutum ya riƙa wannan magana. Kai, ni fa bari ku ji, ka san tsarin da ne mana ne? Wallahi ba ku san abin da na shirya mana ba. Ni abin da na shirya mana, idan muka ci gaba da harkar nan, ni a tsari na na yi niyyar gaba ɗaya akwai harkoki business iri-iri yana nan yana tasowa, kuma gaba ɗayan ku wallahi da ku zan riƙa harkar nan. Amma tun yanzu in mutum ya nuna min bai da godiyar Allah, wallahi zan tsame shi. Allah ka ji na gaya muku.
Allah ya kyauta. Sada, wato baba dan Audu ya raina mana hankali. Wannan rainin wayan ya wuce tunani.
Ni ma fa in ce na yi iyakan ƙoƙari na, amma fa mutumin nan ya yi ƙememe, wallahi ya ƙi yadda.
To amma fa ka sani fa, dan bana gari ne, amma da ina gari banda na tafi Katsina kafin in dawo. Da bi isa mana wannan abun ba, don wannan rainin hankalin ya wuce tunani. Sada, ya wuce tunani Sada. Ya wuce tunani. Wai ma yana ina ne wai?
Me kuma kuke so na yi muku, Sada?
Shi fa Kambal ya ce ba zai taɓa karɓa ba har sai an ƙara mai. Dama na gaya ma ba zai karɓa ba ko sama da ƙasa za ta haɗu.
Sama da ƙasa, sama da ya san yadda haɗuwar sama da ƙasa take ne? Kai, bari ka ji in gaya maka, ni fa kasafi na riga na gama kasafi. Idan za ku karɓi kuɗi ku karɓa, idan ba za ku karɓa ba kuma wannan ku kuka jiyo, ka ji na gaya maka.
Da Allah ɗan tsaya ina zuwa.
Eh, sai ka dawo.
Hello Kambal. Ga ni fa ga Baba ɗan Audu. Ya ce fa ba abin da za mu samu, ba ƙarin da za mu samu.
To ka ce masa mu ma ba za mu karɓa ba haka, ai mu ma muna da namu kasafin. Ka gaya masa.
Kaga Kambal, ga ina jin ka a handsfree ya sa ka, ina jin ka. Eh.
To ai hakan yayi daidai, Baba Dan Audu, kwara ka ji daga baki na cewa ba zan karɓi abin da ba za mu karɓi abin da ya kasa da abin da muka yi da kai ba.
Kaga Kambal, idan za ku amshi kuɗi ku amshi kuɗi, idan kuma ba za ku amshi kuɗi ba to shikenan, wannan kuma ruwanku. Kaji na gaya muku, ku dawo man da kuɗi duk sadda kuka shirya karɓa kwa neme ni.
Au, abin ma ya zama zolaya? To ka karɓa din, duk abin da ya biyo baya kai ka ji a kanka.
Ba ma fi mishkila sai me? Ba zai kai ba ni kuɗin.
Baka? Kwarai da gaske. Yanzu fa Baba Dan Audu, in na ce zan baka kuɗin nan fa karɓa za ka yi.
Da gudu ma.
Ma ji ma gani.
Mu ji mu gani din. Hello, to ina jin ka. Ina jin ka fa Kambal, ka ci gaba da magana.
Kana nufin mun tashi a tutan babu kenan, duk wahalar nan da muka sha kenan, Baba Dan Audu?
To Kambal, ba ku kuka jawo kanku ba? Kambal, an ba ku kuɗin nan kun ce a'a saboda tsabar haɗama. Eh, kun ce ku ga yadda kuke so.
To idan ka ci kuɗin nan ba za ka zauna lafiya ba.
Kai ne dai ba za ka zauna lafiya ba, dan baka so ka zauna lafiya da kanka ba. Amma mu lafiya sumul za mu zauna. Haba Kambal, ban da haɗama. Kambal, inda ka yi haƙuri nan gaba ni da kaina zan kawo mana wata harkar babba wacce duka zan mora.
Yanzu kana ina ne?
Gani akan hanyar fage.
To ga mu nan zuwa, ka jira mu, ga mu nan zuwa.
Mafi mishkila.
Yanzu Baba Dan Audu, haka zaka bar mu ba ko sisi haka?
Sada, ai ku kuka zaɓa wa kanku. Wannan ai zaɓin ku ne ba nawa ba.
Baba, wallahi kai ka zaɓa mana, kuma wallahi ban yarda ba ko kaɗan.
Ba za ku yarda ba?
Komai na iya faruwa.
To ya za a yi kenan?
Yanzu Baba Dan Audu, nawa za ka ƙara mana sai a wuce wajen kawai.
To, ni ai yanzu ma kun riga kun makaro wallahi. Saboda ni babu ko sisi a wurina.
Me kake nufi?
Kai kaji, ba da Hausa nake zancen nan ba ne ne? Na ce yanzu babu ko sisi a wurina, sai dai ku haƙura nan gaba. Ai akwai harkoki za mu yi da yawa nan gaba. Nan gaba in muka yi wata harkar ba sai mu warware ba?
Ba za ta saɓu ba. Ka ba mu miliyan 4 in ya so ka gaya mana lokacin da za ka ba mu sauran abin da ya samu a gare mu.
Ai baka sani ba, su kansu miliyan 4 na farko da na baku yanzu ba su. Wallahi na riga abin nan, kaga dai na farko na sallami su yaran da muka yi aikin nan da su tare. Na siyo wannan motar. Na biya bashin cikon wani fili da ne magana. Ina za a samu kuɗi? Amma nan gaba muka yi wata harka sai mu ɗora.
Baba. To mu wannan kai ta shafa, ina ruwanmu? Na ruwanmu. Wannan kai ta shafa. Kuma wallahi zan fasa kwai in ya so kowa ya rasa.
Kai ka ji sha-sha-sha, to ni zancen bar in ji tusa. Ni za ka yi mun barazana, ni za ka yi barazanar wai fasa kwai? To ka je ka fasa kwan. Idan ka fasa kwan ai kowa akwai ka a ciki ai duk gaba ɗaya kowa sai ta shafe shi wallahi.
Kai ta shafa. Mu da ni da gidanmu da gidan yari duk uwar ubansa ɗaya. Saboda ba zai yi mu da kawai ka ba mu hakkinmu. Baba, ka sani wallahi komai na iya faruwa, dan ba zai yiwu a ce babu wan babu kanin ba. Ai wannan mu'amalar ba mu tashi da komai ba, wallahi ba zai yiwu ba. Zo mu tafi.
Cin amanar da Baba Ɗan Audu ya mana shi sa na fallasa shi, kowa ma ya sani, ranka ya daɗe.
Kambal, idan na fahimce ka, sai bayan da aka sace Sumayya sannan Ɗan Audu ya kira ku.
Haka yake ranka daɗe, ni da Sada ba mu san komai daga cikin wannan abun ba, mu dai mun san Baba Ɗan Audu ya ba mu aikin buga waya kuma mun buga waya, 'yan uwan Sumayya kuma sun kawo kuɗin fansa kuma mun ɗauka mun bashi. Shine iya abin da muka sani akan wannan gaskiya.
Malam Ɗan Audu, haka aka yi?
Ƙwarai ranka ya daɗe, haka ne. Amma wallahi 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 ba ni na sace Sumayya ba, ban kuma san inda Sumayya take ba, ban san kuma waɗanda suka sace ta ba wallahi. Allah kaji na gaya maka.
Ya kamata gwamnati ta ɗauki kyawun mataki akan wannan abu.
Domin wannan mutumin an ba da tabbacin cewar duk sanda ya rantsuwa akan magana, to maganar hakan yana nufin ƙarya yake.
La haula wala quwwata illa billah. Kai jama'a. Kai jama'a. Ni dan Abdullahi na ga ta kaina.
Gaskiya Baba Dan Audu, ka bani mamaki. Ban taɓa ganin inda aka ba da mummunar shaida akan mutum ta zamo gaskiya ba, sai kai.
Kwarai kuwa, wannan rantsar-rantsan naka duk ba za mu taɓa yadda da shi ba. Gara ma ka fito ka faɗa mana gaskiya tun da wuri.
To ku za ku ji ranka ya daɗe. Tunda dai wannan rantsuwar tawa ita ce matsalar. To wallahi tallahi billahi lazi wallahi daga yau kai ni na yi shiru, na share baki na, na daina magana. Alƙur'an ba zan ƙara, ni ba zan ƙara rantsuwa ba. In dai rantsuwar ta ita ce matsalar, wallahi ba zan ƙara yi ba.
To ai yanzu ma da kake ɗaukan alƙawarin daina rantsuwa gashi nan sai da dai ka rantse.
Ai a bakin ai wallahi rantsuwar bata kai zuci ba. Ina Allah sabinin wallahi rantsuwar iyakacin ta baki, saboda kawai bakin ya saba ne, amma ni a zucin ai ba rantsi.
Shi yasa ai ka ɗauke ta a bar wasa. Malam kaga ɓata lokacin na ya ishe mu haka ba.
Ranka ya daɗe, daga dukkan alamu mutumin nan bai ji binciken nan a jikinsa ba. Sai an saka shi ya yi magana da bakinsa.
Wallahi na ji mu ga alƙur'an.
Ka saurare na ce.
Allah ya ji ranka dai. Na sauraron ka, Allah ya ce Allah ta bike ka.
Dan Audu, ka yarda cewa kai ka sa wannan yaron ya buga waya, sannan kuma kai ka karɓi kuɗin fansa da hannunka?
Wallahi iyakacin abin da ne kenan, amma ni ba ni na sace Sumayya ba, ban kuma san inda take ba.
Kai, kuma yar min da shi ɗakin bincike, idan jikinsa ya yi tsami zai faɗi gaskiya.
Aka kai min rakaɗi. Don Allah wallahi a dakata, ku dakata, ni zan gaya muku abin da ya faru ko ni zan faɗi iyakacin gaskiya ta, iyakacin abin da na sani akan wannan zance, amma wallahi ba na sace ta ba. Kana ji ko? Wato abin da ya faru, Allah ya taimake ka. Kana ji ko?
Baba Dan Audu, kaga ibtila'in da yake ta faruwa ko?
Me kuma ya faru, Umaru?
Sumayya mana, an neme ta an rasa. Kaga idan ma masu garkuwa da mutane suka ɗauke ta, ai dole za su nemi kuɗin fansa, to shiru kake ji.
To amma yanzu Umaru, kana ganin inda masu garkuwa da mutanen ne ma suka riƙe yarinyar nan, idan suka ce a ba su kuɗi, kana ga za a iya samun kuɗin za a biya kuwa? Anya?
Tana faɗin masoya ba. Sannan mai gidanta Naziru Sarkin Waƙa, ko nawa aka buƙata a sako ta in garkuwa aka ita zai biya. Ga kuma sauran kuma, ai ita gaba da bayan ta hagu da dama dukka masu kuɗi ne suka zagaye ta. Kai, in dai garkuwa aka yi ta, Allah tona asirin ko suwaye.
Kai, ka ce yarinyar ne gata ce ba?
Sa wallahi Sumayya yar gata ce sosai.
Wallahi wannan shine iyakacin gaskiyar abin da ya faru. Shine bayan wayarmu da wannan yaro Kambal, daga nan kuma sai kawai ji zuwan da kuka yi kuka kama ni. Amma wallahi ba ni na sace ta ba, ban ma san wa'anda suka sace ta ba, kuma ban san inda take ba. Wannan ai kai ma ai wannan yaro Kambal wallahi shine shi ma shaida ne, ko ba haka aka yi ba ko?
Kambal, shin haka aka yi da ku kamar yadda Dan Audu ya zayyane mana yanzu?
Ranka ya daɗe, haka yake. Amma ba mu da garantin cewa ba shi ya sace wannan baiwan Allah ba, domin lokacin da muka kawo masa wannan kuɗi, caye mu ba su, su da wasu za su je su raba. To shi sa ba mu samu namu ba. To kaga ku ba mu da garantin ba shi ya ɗauke ta ba ko shi ya ɗauke ta. Shine iya abin da muka sani, ranka ya daɗe.
Wane su da baka ne wannan? To wannan wallahi tallahi ni kadai na shirya wannan giduga. Ƙarya yake, ba ni ba kowa tsakaninmu. Ni ban san wasu ba wallahi. Matsuwa ce ta sanya na shirya wannan gidogar, amma billahi lazi wallahi ba ni na sace ta, ban kuma san inda take ba.
To gaya mana waye sace ta.
Ban san shi ba.
Ok, Dan Audu, bari in taimake ka. Kaga, ka sauƙaƙe wa kanka wahala, mu ma ka sauƙaƙe mana. Ka bayyana mana inda kuka je kuka binne Sumayya, in ma misali kun kashe ta. Wala Allah mu za mu tono ta a yi mata irin yadda addinin Musulunci ya tanada, a mata wanka, a mata sallah.
Wallahi ranka ya daɗe, wallahi duk mutsu-mutsu na, duk watsal-watsal ɗina, duk tsiyata, wallahi ban taɓa kashe mutum ba. Banni dai na zan iya shirya kwakiyata Yadda fara zamba cikin aminci na yi kala-kala, amma billahi lazi ban taɓa kashe mutum ba, ni ai ba ma zan iya ba.
Amma kuma yanzu a labarin da ka faɗa mana, kun gaya mana cewa har barazana kuka yi wa mahaifiyar Sumayya akan cewa in ta sako hukuma a cikin wannan al'amari sai dai a tsinci gawar Sumayya. Ko ba kuka faɗa ba?
Tabbas haka an yi haka. Amma Allah taimake ka, wallahi duk barazana ce. Ni wallahi kuɗin ne a raina amma ba ranta ba. Billahi lazi.
Ɗan Audu, ka sake rantsewa kuma.
A kayi ƙarya kenan.
Ai sabo ne. Wallahi talla rantsuwar ba ta kaiwa, bakin ne ya riga ya saba.
Officers, a je a ci gaba da ajiye shi. Tunda ya ki faɗa mana inda za a tsinci Sumayya. Sannan kuma ina buƙatar a kawo mana wannan mai suna Sada da Umar da ya faɗi cewar iyayen Sumayya suna da kuɗin fansa. I hope kun ji.
Har da Umar shi ma? Amma yallaɓai, ba na tunanin Umar yana da hannu a cikin wannan abin. Dan shi mutumin kirki ne. Mutumin kirki ne Umar wallahi.
Lukman, ina son ka sani bincike muke yi. Ko da shi ɗan Audun ne binciken ya nuna mana cewa yana da gaskiya, za mu iya sakarsa, ballantana wani daban. Mu burinmu akan kowa mu gudanar da bincike bisa adalci, ba burinmu ne mu zalunci wani ba.
Ya yi daidai, matuƙar hakan zai sa a gano gaskiya komai.
Dama ni abin da ya sa na ce haka, ba na so a zalunci mutumin da bai ji ba bai gani ba dalilin bincike shine dalilin da ya sa kawai na ce haka. Wato ranka ya daɗe, shi wannan Umar ɗin bai siffanta da mutanen banza ba ne ko kaɗan, shine dalilin da ya sa ka ji na ce haka.
Lukman, insha Allah kar ka damu. Za a yi bincike na ƙwarai a nan in Allah yadda.
Lukman, idan ana bincike na tsaro, to tattaro komai ake yi a haɗa. Sai dai daga bisani za a saka rariyar bincike a ware tsakanin aya da tsakuwa.
Kai, amma wallahi ni na tabbata iri irinmu nan ni ne ayar, amma wallahi ban zo a tsakuwa ba. Wallahi in an tace ni ne ayar.
Kai da kamar shiru.
Allah Allah ya taimake ka.
Kamar shiru na ce. Ina ce yanzu nan ka gama faɗan cewa idan aka gaya wa hukumar 'yan sanda sai dai a tsinci gawata. Ka mana shiru a nan.
Dan Allah Umma ki haƙuri. Ki daina kukan nan. Insha Allahu Sumayya za ta dawo.
Sumayya ba za ta mutu ba. Idan har za ta mutu da yardan Allah, za ta mutu ne kamar yadda kowa yake mutuwa. Kuma duk wani musulmi ya san cewa ba zai wuce ranar mutuwarsa ba. Ki yi haƙuri Umma.
To amma Lukman, su suka ce idan ana ta nanata maganar ɗan Audu cewa idan har maganar ta je gurin 'yan sanda aka bincika za a tsinci gawar Sumayya, ga maganar ta je hannunsu kace kace amma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ai daga bakin ɗan Audu ne maganar ta fito. Kuma kowa ya san ɗan Audu maƙaryaci ne nan ba na ɗaya. Yanzu haka ma fa yana hannun hukuma. Balle ya ce zai iya Sumayya wani abin. Ba abin da zai iya, maƙaryaci ne shi, kowa ya san shi.
Ina ma ni aka kama ba Sumayya ba. Ina ma ni suka kama.
Umma ki daina faɗin haka. Insha Allah Sumayya za ta dawo kuma za ta same mu.
Insha Allah.
Ba san halin da take ciki yanzu. Idan ma har tana raye ke, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma ki haƙuri. Tana cikin koshin lafiya. Allah da Umma ki haƙuri. Umma. Inna lillahi wa inna ilaihi. Umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma. Umma.
Tsohon ƙarfe! Tsohon tukunya! Gani na zo!
Da Allah ya sa mutane sun san sirrin da yake cikin wannan sana'a ta jari bola, to da mutum ma ba zai shiga siyasa ce zai takarar gwamna ba.
Yaro gashi kamar mutumin kirki, ashe munafiki dan iska ne. Ni nake san kasata?
Ka san waɗannan?
Wallahi ban san su ba.
Idan ɗan sanda a ƙasa kowace iri ce a duniya bai gyaru ba, to ina tabbatar maka al'umma suna cikin tashin hankali da fitina.
Gidan yari za a kai.
Daga kama yaro sai a ce za a yi kotu.
Aiki za ku koya mai ne? Suka ce wani suke siyarwa kaya.
Ka sata lafiya shine zai fi kowa ba da shaida a kanka.
Waye shi?
Awal ne.
Matsiyaci irin wannan?
Wai wannan wani irin son kai ne?
Shi ne ai.
Kannywood Exclusive ke gabatar muku da
Su wayannan yaran suna sai da ma'awal kansa, kuma sun tabbatar da haka san ansa.
Ba zan ba da wani abu don ku zare ɗana daga cikin wannan abu ba.
Sun ci mutunci na.
Tsangwama, wulaƙanci, kaskanci, kallon hadarin kaji, ka ƙi su ko ka so su, su dai sana'arsu suke yi lu'u-lu'u.
Barayin banza, barayin wofi.
Ina kuɗi zai fito?
Dama ita duniya sha'anin kowa daban, to amma fa bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Lu'u-lu'u.
Kin fi kowa sanin halin mahaifinki.
Mahaifina yana so ya raba ni da Auwal.
Ki rabu da shi mana. Me kike tunani yanzu?
Ka ce har yanzu dai kana bullawa.
Na gode miki sosai. Sai wata rana.
Sai yaushe za mu yi arziki kenan?
Gani na ga Allah ina son in share shi bisa doron ƙasa. Babu shi.
Na fi abin da kace ba.
Akwai matsala.
Kusan mafita.
Lu'u-lu'u labari da kuma tsara shi Ibrahim Bala, ɗaukar nauyi Lawal A. Agga bawan mata, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wa ya faɗa maka shi muka so kawo wuƙa?
Shi ne na cika mun kaji. Mu haƙura kawai.
Har ya fara ambaton sunayen mutane a bakinsa. Asirin mu zai tono.
Ba da umarni Ali Gumzak tare da Aminu K. Eza. Lu'u-lu'u.
Me amfanin wannan? Ba ƙaramin shiri za a yi ba. Kai baka san kunar da zuciya take ban ana yaba wannan mutumin. Bakin ciki ne a cikin rayuwata. In kada shiri shiri ke so ba kori ba.
Lu'u-lu'u. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare tun daga ranar 1 ga watan Januwari na shekara ta 2022 a tashar Kannywood Exclusive TV.
Ta ce fa ita ba za ta iya zama ba sai ta zo wurin malam. Ta ce in ba ta zo ba ta yi budurci. Ta ce mahaifiyarsa tana Saudiya, ta gani a Tauraruwa TV lallai Malam Abubakar ya bayyana a duhuwar ku. Ta ce don Allah ba zama maza tafi inda yake. Ita kuma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta taso ta taho ta zo ta nuna wa malam. Ta ce wallahi da malam yi mata bayani tun da aka fara maganin yadda ka san ciran kaya, shekara 4 suna abu ɗaya buƙata bata biya ba, amma karo ɗaya ga yaron. Ta ce rana ita yau ya tsaya ma bai ya iya tsayuwa. Yawu ta ce da wani zani ta to na gogewa gaba ɗaya, gashi ta zo yanzu babu wannan zanin. Da haka abin da to ba komai, Allah ya baki ladan shaida. Mahaifiyarsa ta ce maza maza tafi ki je ki yi wa malam godiya, biki ga ta zama hajiya ba, Hajiya Sailuba. Jama'a kun san an ce duk wanda in shaida ta gaskiya yana da lada ga Allah, wanda in shaida ta ƙarya yana da zunubi ga Ubangiji. Ta ce abin da isa ta taho kenan. Ta ce wallahi yaran tun da ta haife shi baya shan nono. Baya shan nono. Ta zo ta yi wa malam bayani da ibata wani ruwan addu'a da wani magani, ice ki je ki amfani da shi kar ki fasa. Ta ce tana farawa yaro sai fara shan nono. Ta ce sai fara shan nono yanzu Allah ya ɗauke wannan jinya, ba maganan madara, ba maganan wani kamu, babu nono ike kwankwada ike sha. Ta ce bari ta zo ta yi wa malam godiya. Malam bil haƙƙi Allah yi albarka.
Kuma tana zaune shi yana zama ta ce.
Allah ya baki ladan shaida.
Kuma amin.